Wanda a lokaci guda sai da aka yi wajen kwana 3 muna dambe da shi. Wani kwana 3, kwana 4.
Damben bai kisa ba.
Ya to ka san wani abu? Abin da suke so a yi kuma shi Allah ya sai ni kuma. Ana so Bahagon 'Yan Sanda ya fito final. Bahagon 'Yan Sanda ma daga baya ne.
Shi ake so ya fito final.
Yau. To ashe wai da Fiyalu da shi Ebola, Ebola ya ce bai san nan bai. In na mai ƙarya kar Allah ya ban ikon kusa da nan da ya gaya ma ciyan, ya gaya mai gidan damben Fiyalu. Wannan yaron a sai da mai wasan nan kawai ya wuce. To yanda na sani ai baran ba kai na wahala ba. Shagon Ahmad ya mun abin da ban taɓa manta a wannan damben. Tsakanin na haucire shi. Na buge shi ya suma ma ya hita. Aka ce layi kuma ƙaho shi ta hita. Kowa yana celebration ma ne ya kamata a ba wini. Dole ne ake so a bi. Aka ta ɗaga wasan nan, an zo an yi damben, an yi damben ba kashi. To ni abin da ya zo ɓata man rai. Mun yi a lokaci sai da muka turmi 17, wani 17, iyo wajen 17 a lokaci guda da safe. Wai kuma aka ce man sai washe gari za mu koma. Ni kuma lokacin ina so in je Kano ajin Shamsu. Yadda aka yi damben nan, damben sai ranar Juma'a. Wai sai da aka zo aka yi damben nan, ai ana so a baka kuɗi. Amma ka ƙi zuwa kai kuma a sai da. Ni ce ni ba wanda ya yi magana.
Da ai wallahi magana da ba a wahala ba.
Wallahi billahi ina mai ƙarya, kada Allah ya tashe, kada Allah ya sa in kusa ganin wallahi. Duk abin da na gaya ma tsakani da Allah aka yi.
To.
Na ce ai inda an gaya mun.
Da ba sai an wahala ba.
To ni tunda ba ni ake so in yi tun bana ɗin ba, ba san da ake so yi to.
Shikenan kuma dan arewa ne ba matsala ba ne.
Wallahi tallahi ni Ebola wallahi duk.
Ina kisa ya fara shiga tsakanin ka da Ebola?
Ebola bai taɓa buge ni ba, taɓa buge shi ba.
A'a. Aliyu.
To ai na yi tsoron Allah da kai.
Kisan da ya ma ba a ba da ba ne?
A ina?
Na ga kisa Kaduna kuma na ga kai ma ka buge shi.
Ai shi ne ce ma a ina?
Kaduna duka.
Wannan damben mu ne radda suka yi dambe da Bahagon 'Yan Sanda. Na takura mai Bahagon 'Yan Sanda da nace da ni za a koma. Ka gane? Mun yi dambe da shi tsakanin da shi. Kowa ya kafa kowa. Za a ga Bahagon 'Yan Sanda ya rugo. To rugo da Bahagon 'Yan Sanda irin ya sai shiga tsakiyar nan kawai ya ture ni. Ya ture ni. Aka ta ana ta muhawara ba, Ebola ya ce a ni ba buge ni. Sai aka ce a dawo. Da aka dawo kuma ni ma na buge shi, su ma suka ƙara wannan. Ni Ebola bai taɓa buge ni, ban taɓa buge shi ba. Ya sani kuma zai ga wannan hira.
Wani dambe ne ya ma kafa kai riƙa?
Eh?
Ba kafa ya ma ka riƙa ba ka tura Ebola. An kai ta rigima a Kaduna. Ni clip ɗin da na kalla da kai da shi wanda ka duk kun haɗu Kano na sha dariya. An tara kiɗin Ebola an kirawo ka an kirawo shi ka ce ma Labaran wai Ebola poster.
Yi mana. To ni
Wai duk ƙarya ce, duk poster ce.
To ai mun na gaya ma shi ya so a raba damben har sai CID mun je saboda akan damben mu da shi. A Shafa ne shaida. Fiyar ya zo ɗaukan a Maraban Jos. Aka zo aka ɗauki a Shafa. Aka zo aka ɗauki Ebola muka je state CID. Wai a kashe dambena da shi.
Shi kuma shi ya kai damben, shi ya kai ƙara da
Shi ya kai ƙara da kanshi.
Sababi. To.
Kuma shi Umaru Fiyalo yana Lagos ya san zai ga wannan hirar Allah.
Gaskiya ne, ai yana Ibadan a Akinyele yanzu zai ji hirar nan
Da shi A'a, daga Akinyele zuwa Lagos, ai duk Lagos ce.
Duk Lagos ce, eh.
Kuma ya sani an yi wannan.
To.
Indai ɗan Kaduna ne ya sani.
Akwai bahagon da aka yi cewa ya yi muku wulakanci. Ya buge Aminu, ya buge ka, ya buge Shago, ya buge Mustapha. Bahagon Cisco, ai ba, Bahagon Cisco yake shin ko, Bahagon Cisco.
A to ƙarya ne.
Dan farin nan.
To ƙarya yake.
Har ake cewa ma, har ake ta muhawara ma, bancin kafin ka buge shi Lagos ɗin nan wai baka ma taɓa buge shi ba.
Wa?
Bahagon Cisco.
To ai ka san.
Farin nan.
Bari in kai ka.
Eh.
Ai mai yi sakare mai saurare ba sakare ba ne. Ai magana ta domin Allah. Ka san ɗan dambe akwai ƙarya.
Gaskiya ne.
Ko duk abin da zan gaya ma na san ba mai yi sai Allah.
Gaskiya ne.
Wallahi wannan bai taɓa dambe ɗan Shago.
Ya yi da Aminu?
Ya yi da Aminu, ya buge Aminu.
Na'am.
Ya buge ni. Kuma na buge shi.
Kuma ya buge Mustapha.
Ba su taɓa dambe ba.
Da Mustapha da Bahagon Cisco.
Ba su taɓa dambe ba.
Na'am.
To ai ni Bahagon Cisco duniya bai da waya kamata.
Kisa nawa kawai Bahagon Cisco?
Bahagon Cisco kisa uku ne, na buge shi Kano.
Yana san na Lagos. Daga baya baya kila shi ya damben kuma na ƙarshe.
Na buge shi Kano, na buge shi Lagos.
Maraba duk zaman da kun kai dambe ku bai taɓa kisa can ba?
Gaskiya ban taɓa buge shi Maraba. Bahagon suka kisa biyu ne, kisa uku. Ya buge ni jiya jiya, kuma ta jiya jiya ɗin ma ba a ba da ba, rigima aka yi.
Ya buge ka
Bari ga ya buge ni Katsina. Ya buge ni Lagos. Kai babu wasu ko ya buge ni wallahi daga kisa uku, zan ce ma kisa uku ne.
Kai kuma ka mishi biyu.
Wallahi kisa biyu, na buge shi Lagos, na buge shi Lagos, na buge shi Kano.
Muje?
Eh, ci gaba.
To amma an ce ai Bahagon Cisco ni ba ku taɓa yi gabana ba, yana wahal da kai.
Kai.
Yana baka wahala.
To duk wani to gaskiya bai san. Bahagon Cisco ne bai taɓa ma samun sa'a ta ba sai kwanakin nan. Lokacin da yake season ɗin shi yana bura uban shi. Wallahi tallahi bai da waya kamata shi inda yana nan kuma zai gani ma inda yana da waya.
Na'am.
Ai duniya ba wanda ya tsira mai wanda ya zama mai In ba ni ba.
matsala. To mu ƙyale maganar Bahagon Cisco.
Eh.
Akwai topic.
Sure. Wannan na aje shi ne da wannan duka dan mu da shi nawa.
Shi ba ma dan dambe ba ne. Kai
Dan mu bai taɓa buge na ban taɓa buge shi ba.
Eh, to amma
Wanda baka tsayi ni wa kaji.
To amma yayi zafi shi ma da.
Wai to waye buga? Ce ma zan garko tun da kaɗai buga Kaduna ya buge Kaduna. To mutum ne sai babu yan sanda.
Ƙwarai da gaske.
Sai wa?
Shi
Yan kallon ma shi ba san nan mene kana kwankwashe ba ka iya zaya ka bugi mutum ya waɗi. Da za ka kama wannan zancen wannan.
Eh, to duk su ne sai dogon aleka shagon aleka yanzu ya koma dogon Shamsu.
Wannan
Ai kuna dan
Wa'annan wannan mutum waya
wai duk tarkace ne kai duka ka ɗauke su. Sai dai alamu.
Ai duk daga baya wai kai Ni yawwa su za ka riƙa man magana su dan Sharif su dan Shaddad.
Eh, su dan Sharif su dan Shaddad.
Yawwa su Bala Shawon farko annan duk su za ka riƙa man abin nan. Eh, sai wani ana nana ce mai Bahagon Dogon Auta shi ma ya gura owa.
Bahagon Dogon Auta ƙwarai da gaske.
Su Bahagon na Walwali.
Akwai
Su dan Inyamuri. Ko ba haka ba ne amma ka ga ma yan cikon benci.
Akwai ɗakin. Akwai
Ɗakin duk daga baya suke.
Wai gai na ga kamar duk duniya ba wanda kan rena kamar ɗakin.
A'a. Ka san wani abu?
Anya ɗakin ya taɓa buge ka?
Ya taɓa buge ni guda ɗaya, ya buge a watan ɗan Bunza. Ka san Allah ba a mai dole.
Ba a yi mai dole, wannan haka yake.
Wallahi ya buge autan ɗan Bunza ne kuma ina so in ɗauko ka san aka buge auta to fa.
An ɗauko rigima.
Yauwa. To wallahi tallahi na ma kawa shi dai kamar yadda aka yi jiya ba nake gaya ma.
Eh,
Ni wa in ka tsaya haka da dambe na. Ni wallahi tallahi rashin haƙuri ke sa ake. Wallahi to haka ya buge auta. Ranar Asabar, ranar Juma'a ni kuma buge na Asabar shi take nan. Kuma tun daga lokacin.
Bai sake walawa ƙarƙashin.
Eh, ai ya zo abin nan ya buge Ali. To da ya buge Ali lokacin ma ai lokacin da ya ɗan fara ne ba wani san shi ba sai da ya buge Ali. Sai aka ɗauka aka kai shi Kaduna. Ni kuma Kaduna gidana ne.
Gaskiya ne.
Duk wani wannan dan baran uban shi dan uban shi ya jira inda Kaduna ce.
Kai wato kana da record Kaduna.
Ha. To ai hakan rama ake da ni da Kaduna da ni da Bahagon 'yan sanda.
Wa ke da Kaduna?
Eh. To kuma wanda suka sani can can kafin Bahago ya zo. Wanda suka san dambe. Amma ni bana adawa da kowa ai.
Aliyu. Da yake kai damben gawa yaron na Sokoto birnin Kebbi ba shi an kasan ka ba. Kudawa kake neman suna ka sai farko farko.
Kai.
Farko farko yana
Eh, gaskiya Kudawa na cuci Kudawa kuma sai na dawo na manta da Kudawa kuma na dawo Gurmaɗa kuma.
Mu dawo Gurmaɗa, akwai dambe dambe masu waɗanda ya kamata mu yi magana a kansu. Tashe tashe iya tashe. Ya kaji an ce Garkuwar Cindo. Garkuwar Cindo. Cikin waɗanda suka kawo ma rayuwar Garkuwar Cindo matsala. Da in ban yi kuskure ba 'yan kallo. Kana ciki.
To a duniya ma
Ya yi magana ina son in kai ka.
Okay.
Ke cewa shi in ya ana maganar dambe to shi maganar ɗan Aminu yake ba kai ba. To shi kallon yaro yake maka. Ina ga wannan hira kila.
Eh, na ga wannan hira ba ai ba ma kaɗai wani wanda zai hira. To ai shi bai da ciwon ido in ba ni ba.
Me yasa Garkuwa ya Cindo yake cewa yaro kuma ga yadda ka ɗauko tarihin ka kamar ma kila Garkuwa bai riga ka fara dambe ba?
Yawwa, alhamdulillah ka zo in gaya ma.
Yes.
Garkuwa tun da na san shi tun yana ƙazami ne, tun yana gara. Ba wai ɓatanci ba ne ba, a'a. Ai duk abin da yake faɗi ne ake mai da mai martani a kai. Kuma ba wai tozarci ba ne ba.
Ina jin ka. To.
Ko wasan Lagos ya san Mato kallon mata.
Haka ne.
To na san shi ya san ni, yana yaro ina yaro.
Nan kun ka haɗu.
Eh, amma mu lokacin ni a watan ɗan Bunza tulan shagon tu sai ni kuma kai na ɗaliyu bai ba mu dambe. Ka san me ya sanya? Akwai ɗan Aminu, akwai Usaini, akwai Hassan na Bahagon Musa. Kaga Usaini da Hassan, akwai shagon Shamsu, akwai shagon Bahagon Musa a cikin su. To Sanin shi ne na Bahagon Musa, Hassan ɗin shi Shagon Shamsu.
Haka.
Ka gane? Sai mu Dijango, asalin Bahagon 'yan sanda.
Na san Dijango.
Yau. To ai su yake su manyan mu. To shi yana kutsa kan shi ne ya samu ya buge su a ce ya zama ƙarshe. To tun Garkuwa bai san ma ya ake cin mace ba.
Mu tsaya kan wannan gaba. Al'adar dambe, yaro bai bari a kai ga babban shi in yana. Me yasa ba ku bari ya kai? Ku kuma tsoron shi kuke?
Ba haka ba. Cewa za su yi masu damar shi da za su samu mace. Ai shi lokacin Shi shine kuɗi, mu ma muna ganin shine kuɗi, mu ya kamata a bari.
Ok, lokacin shi shine kuɗi gare su.
Mu da take ko a kuma ba a bari mu da take. To ai Usaini ya buge shi nan gurin yadda guguwa ta tashi.
Husaini na Na Bahagon Musa.
Eh, na Bahagon Eh. Sai Dijango. Kai mu sai da muka ce motar mu nan. Amma sun
Magana cewa da ake Garkuwa bai faɗuwa Lagos, bai faɗi Lagos ba, bai yi wai magana banza ce wannan.
Mutum da ya buge shi, Obi ya buge shi, Obi Shagon Dogon Sani. Usaini ya buge shi, Dijango ya buge shi. Dan Amina kaɗai suka dare ba rana ba kisa. In kuma ya taɓa buge Dan Amina gaya mu ya kawo. Ko shi ya ce ma taɓa buge shi.
Ban taɓa ji ba.
To ƙarya yake. An yi dai kare jini buri jini ba kashi.
Da shi da Aminu.
Ai, amma Usaini ya buge shi. Dijango ya buge shi, Obi ya buge shi. Yawwa.
Yaran bai fara haɗuwa tsakanin ƙarshe. Ina ta fara haɗa ku da ya a ci yau ga dambe.
Yawwa, ya taso ya zama jarumi. Na taso ni ma ya zama jarumi, amma ni lokacin na je injury ma muka fara dambe da shi. Ka san last na watan wanda mai nake gaya ma wanda muka yi Nasarawa ni da Horon Kende. Na buge shi, ka ga Isu Shandam, ga Ɗan Liti Shandam, ga Garkuwar Mai Caji, ga mai cajin da kanshi. Kudawa dai wanda ka sani nan wanda suke lafiya suna nan. Garkuwar abin nan na nan. Na buge Horon Kende sai za yi final da ai na buge Garkuwar Mai Caji wanda a lokacin sun zo semi final ne. Wallahi da na buge mai caji gaban iyalai, gaban iyaye ne shi ma.
Shi Garkuwar Mai Caji.
To yan shiya su ma, yan garin su ma sun in gaya ma kai ce ma shi saboda Sokoto muke. Yan shiya sun taho.
Yan shiya sun taho kallo.
Sun taho. Eh, da mai kasa. Duk wanda ka sani wanda
Mai kasa na nan, mai caji Garkuwar Mai Kasa na nan, dan Isu dan Shandam na nan, Dan Liti Shandam na nan.
Dan Liti. Duk suna nan.
Duk suna nan wannan wurin.
Wallahi tallahi, wallahi tallahi na bar shi kwance. Tunda na ka sai ma wallahi ba su taho ba. Bai taho an san ma zuwa na uku ba. Saboda ɓacin rai cewa suke ai Garkuwa na nan. Garkuwar Mai Caji fa.
Na san Garkuwar Mai Caji.
To a cikin garin su. Tun kafin Ilela, Ilela ma daga baya ya fara kama.
Gaskiya ne.
Na gane? Dan shi Garkuwar Mai Caji inda muka haɗa da shi. Dan lokacin ya tsaya ma Hassan Tupac, ya tsaya ma yadda kullum, ya kai duk wanda ka sani nan Kaduna nake ma magana, mun kuma dawo Kaduna.
Ya tsare su.
Wallahi tallahi to ni kuma kai shi na fara bugewa ma kayan in ce in buge Bala.
Kana matashinka.
Ai, ina yaro na. Dan ni ko lokacin na san ma wuce 17 yanzu lokacin na.
Ko da ka kashe Garkuwar Mai Caji.
Wallahi tallahi. Na cewa ake na yi zari.
Ina ka haɗu da Garkuwar ne?
Na gaya ma ce muka fara haɗuwa da Garkuwar ne.
A'a, ku yi dambe ku haɗu nika ne ku buga.
Yau na zo na dawo daga injury. Muka zo Kano, na yi ciwon ƙawa wanda aka ce ƙawata za a yanke ta ma. Ko kwana 3 ma za a ban na mutu. Saboda suke da Allah. Allah ba na kowa ba ne.
Ana ta yaɗa cewa za a yanke kawai ɗan Ali zai.
Wallahi tallahi.
Wannan gaskiya ne.
Saboda horon ke da baban shi ma ne. Wannan kishin da nema yanzu. Shi ne dai Allah ya san ya saka.
Sai ka haɗu da jarabawa ana ta
Kuɗin ma ban ci su ba. Amma ga da komai dai. Dan ni duk wata abin da ake so na jarumta ba abin da ban ci ba kuma a harkar da.
Kano kun ka fara dambe.
To shi wannan wani Bari in kai ka.
Garkuwa. To.
Ai mun da Kano, mun tai abu, mun tai Lagos. Damban ƙasa da ƙasa.
To, ina jin ka.
Allah ya ji kan wannan malam ya rasu, Matawallen Kwarkwada, abokinmu ne.
Na san Matawallen Kwarkwada.
Sai ga su ɗan yalan su da lokacin.
Shi ma Matawalle ya rasu.
Matawalle ya rasu. Mun ba Allah. Ni ba laya. Wannan yaron ma da Bahagon Mai Takwasara. Ban da ce mai tunda abokin nan mina ne. Amma ni ko lokacin da ya fara kama na muka dambe. Ya wasan ya san.
Mai magana Garkuwar Cindo.
Misali nake magana.
Shi Wannan peji ne daban ne.
To ina magana, ka gane? Sai aka zo radda Bahagon Aliyaro ya fara buge Shamsu. Watan dan mazo bai zo gidan nan ba. Ka gane?
Na'am.
Muka tai. Garkuwar Cindo, ɗan Liti bai san shi ba wallahi. Wallahi ɗan Liti bai san Garkuwa ba. Ɓanɓarewa wallahi bai san Garkuwa ba.
Fiyalu bai san Garkuwa ba. Duk wata ƙungiya wadda take nan arewacin Kaduna, Katsina. Wallahi ba san Garkuwa ba. Duk daga baya suka san shi. Ka san wanda ya san shi lokacin? Da Goje Baban Aya wanda ya rasu, ƙungiya na Ogere. Sai Aminu Goje Aura na mai gidan nan Alawa. Sai Ma 12. Su da su masu san Garkuwa lokacin. To wanda ya sila hito da shi Ɓanɓarewa ne. Ka san Ɓanɓarewa shi yana san mutum gwamna na aikata.
Wannan gaskiya ne.
To shi ya ɗauko su, ya ɗauko masa mota. Bagon Aliyar ne kaɗai bai taho lokacin nan. Ya ɗauko masa mota su. To ni lokacin muka da ban da lahiya muka yi damba da shi. Dan in yanzu za ka ga bidiyon damban. Wurin turmi wallahi Allah ne bai wurin mu. Ɗin turmi sai an kwaɓo shi. Ɗin turmi. Turmin mu uku damban 5,000, tunda lokacin 5,000 kuɗi ce.
Dandan 5,000.
Damban 5,000 aka yi da Garkuwa.
Ya kisa damban?
Ba kisa. Amma an yi wajen aiki. Za ka gani da wani dambe, za ka gani na sa wani wandon yan ƙwallo. Irin kokwata ɗin nan. Dogo. Kokwata na ƙwallo.
Wa kama wani cikin?
Kuɗi aka sanya. Ni da shi ɗin na ce.
Ok, ba kiɗi an ka yi an ka haɗa ba, kawai dai kai jarumi ne, shi jarumi ne kawai.
Ni da mun jira shi nake. Ai ya taho yana ta garkocin da Lagos. Mu kuma ya ƙi ba mu da sai lokacin da ya taho. An ɗauko shi, ɗan Liti yana son ana cewa garkocin da zahi gare. Ɓanɓarewa ana cewa garkocin da zahi gare. Ka gane? To kuma lokacin gaskiya ni dai zan tsaya a cin uwa.
Da kai da shi.
Yawwa. To muka kare jini biri jini, to wannan damban da aka gani. Kawai Ɓanɓare ya ɗauko shi. Ɓanɓare ya ɗauko shi, still ni ina Kaduna lokacin. Kuma Ɓanɓarewa na son mu zo mu yi dambe da shi a Abuja. To wallahi tallahi ya zo Abuja, Allah ya ara mai rana da ya buge yan wannan suke na ya dinga bala'i na nan wurin. Amma duk wanda ya san Garkuwa dan mu da shi ya sani. Nan wato nan waje ne. Kafin Goje Baban Aya ya rasu an zo damban ƙasa da ƙasa. Ni na haɗi ba wani ya haɗi ba. Dan Aliyu Zaki ba.
Oke, da kun ka yi ƙazamin aiki.
Eh. To amma wani sai ta cewa ai Garkuwa. Ni dai ya san ni. Na san shi. Lokacin da yana yaro ya bai san ni ba. Ni ma ban san shi ba. Amma dai ya san da ina gani ne yana gani na.
Me magana kisa? Ina kisa ya fara shiga tsakanin? Ina ka fara buge shi ko ina shi ko fara buge wani cikin ku?
Ai ka sani.
Wallahi ban san wanda ya fara buge.
Ni na fara buge shi ai.
Ina ka fara?
Katsina.
Ko da kun ka, a to ai kafin wannan kun yi dambe Katsina ya buge ka. Kana da bakin wannan.
Wannan ai ka san duk abin zai zo wani abu ya shiga. To ba ta kisa ne.
An zagaya ko ba a zagaya ba?
Eh, gaskiya gida ma nake cewa yayi.
Me ya kawo wannan rigima?
Ni to ka gane, ka san dambe. In kai dambe a lokacin da kake so ka buge mutum da ka san ka wuce shi da reni, ka buge shi ya faɗi. To ka gane, ya buge ni na tashi. Ni abin ya ɓata rai. To ka gane, ka san yadda damben da yake. In abin bai man ba yana iya zuwa a riga ka. In kai mai wuce ne ka to. To ka gane, ni abin ya ɓata min rai ya buge ni. Sai na yi kuma cikin one time abin bai ba. Saka saka.
Ka ɗaga kuma ka sake bugun shi?
Yawwa. To da ya sa kawai ko shi ma ya sake jeho hannu. Ka dinga musaya hannu. Ka gane? Kuma te can gida ya rikici. Ya za a ce an buge ni wani na buge shi. Aka dinga faɗa. Aka dinga faɗa. To wannan kashin ne da kake.
To, sai na Katsina.
Sai na Katsina ba.
Damben ku bai taɓa kisa Abuja ba? Ya kai gwiwa. Akwai wani bidiyo da shi jiya ma, jiya ne nake ana tura shi, damben ku Abuja. Duk da wasu na cewa kisan an ba da, wasu na cewa ba a ba da ba. Wannan damben ya yake?
Nan tsaya. Ni na buge shi ya Katsina mamuwan ake. Sai Abuja ta haɗa. Ta haɗa Abuja, ka sanya ake aka dan ma. Ya buge Shegu.
Shagon na Jafaru.
Mu kisan da ya ma Shegu ya ɓata mu rai. Ka buge mutum abokin damben ka ne. Sai ya kwance hannun ka ya samu idan. Ka ƙi kwance hannun ka. Abin ya ɓata min rai. To tun a lokacin na sani ma rigima da shi. Sai aka ce to a bari gobe sallah. Ai in ka ga damben da muka yi gwiwa, ai na kawa shi. To na kawa shi. In te in abin da shi ma Allah ya aiko, ka san gawa. Ya aiko hannu ya sa man. Na yi gwiwa amma ban kai ba. Da na gwiwa za ka ga wata ɗan mai Da dai rugo ya sa ƙafa.
Kwarai da gaske.
Ba wanda bai taimaka ma ɗan uwan shi.
Ana ceto sosai mana.
To ka gani, sunan ma bai buge ni ba.
To, ƙarshe damben kuwai zuwa yau kisa nawa kawa garkuwar Cindo?
Garkuwar da kisa uku ne mai yawan uku. Inda ta jiya.
Ta jiya ta uku ko ta huɗu shi ma?
Kisa uku ya.
Da ina da ina ya buge ka wadda kai yadda da su?
Sokoto.
Ya buge ka Sokoto, ya buge ka Katsina.
To, sai Abuja Maraba.
Maraba ya buge ka.
Kuma ita ga yaman.
Kai ina kai mai huɗu?
Maraba na.
Katsina, Maraba, Katsina.
To. Katsina uku ne mai.
Cikin garin Katsina uku kai mai?
Uku ne mai.
Har da wanda a wannan fa an ce ragas ce.
Katsina uku ne mai.
Har ragas din?
A'a.
Ko ba ko kai ka sa cikin lissafi ko kuma ba da ita ba?
To kai me ka gani?
To, ni ba alkali ba ne.
Eh.
Ni ba alkali ba ne, babu ruwa na dai. Ni ta bakin ka nika son in ji.
Kisa huɗu ne mai.
Shi wannan kisan ka ba kanka.
Ya na ya ma an fara kaina.
To kai ma ai ka je ka dafa kasa tare da shi.
To ni hannu hannu sa na nuna shi.
Shi kuma ma?
Shi jawo ne.
To ni ya nake kamar mace kake kai ka isko shi kasa.
Baka ji ba shi a gigice ke yana cewa waya an kai na ce baka san yadda aka yi ba. Cewa yake an kai ya ce kai baka san yadda aka yi ba.
To, ɗan Ali, cikin damben da ka burge mutane, damben da ya yi aji tarihi ba kamar damben ka da Bahagon Mai Takwasara. Musamman ga yadda damben ya fara da adadin abin da ka yi mai, da shi kuma yadda ya dawo ya rutso ka.
Eh, gaskiya Bahagon Mai Takwasara.
Akwai ma magana da aka faɗi kafin ya fara buge ka cewa duniya ka nemi Bahagon Mai Takwasara da Shagon Audu kaga ka same su. In dai su za ka dambe da su, to malaminka ya baka babban laya kana buge su.
Wallahi tallahi ba wani abu, ka gane, ikon Allah ne ɗaya kawai.
Shi Bahagon Mai Takwasara ka ce ka riga shi gidan dambe.
A'a.
Shi kuma ina ka fara ganin shi? Sannan ya dambe haɗu da tsakaninka da kai da Bahagon Mai Takwasara?
Bahagon Mai Takwasara damben ƙasa ta fara haɗa mu da shi. Ai bai kai ya kama ni ba bacin wannan damben.
A ina?
A Ogere.
Damben ƙasa ya haɗa ku. Damben ya yi kisa can?
Gaskiya bai kisa ba. Na ma cire shi ne aka ba wa. Dan na buge shi ya hita amma bai faɗi ba. Ya koma can ya tsaron da irin a mace yake ya hita. Amma bai faɗi ba.
Ina damben ku ya fara kisa?
Bahagon Mai Takwasara Kano na fara buge shi. A lokaci guda ma kisa biyu na mai aka ce ba a son ɗiyan haka da na ƙware shi.
Lokacin da ɗan Alhaji ya bubbuge su ɗin nan ko?
Eh to, ba dai a ce tun daga baya ne. Wani lokacin ina Kano ni kaɗai ne, sai daga baya shi ya taho.
Na'am. Kisa nawa kawai Bahagon Mai Takwasara duka?
Bahagon Mai Takwasara sai na mai kisa shida bai taɓa buge ni ba. To ka sani ni gani nake kawai da mun taka buge shi nake, to sai kuma Allah ya dinga mai wa izala. Ni gani nake da mun taka, ka san Allah ba a mai dole.
Eh, shin amma ya taru kisa son nan gaba ɗaya ya rama su ko?
Eh, gaskiya.
Kila ma shi ke bin ka yanzu ko?
A'a. A'a. Tsaya ka ji mana, ai ina iya lissafa.
To ina da ina ya buge ka?
Ni inda ma ya fara buge ni, Lagos ya fara buge ni.
Legas ya buge ka.
Sai Birnin Kebbi.
Ya buge ka Birnin Kebbi.
Wanda nan na ga ƴan uwansa da ƙwarƙwatarsa gabaki ɗaya na san na shigo Birnin Kebbi. Ba a taɓa kashe na Birnin Kebbi ba sai shi.
Sai wannan karon.
Eh, kamar yadda ba a taɓa kashe na Sokoto ba sai garkuwa wannan season ɗin.
To, ya buge ka Legas, ya buge ka Birnin Kebbi.
Eh.
Sai ina?
Sai buge na wannan nan Dei-Dei.
Ya buge ka Dei-Dei.
Yauwa.
Ya buge ka Maraba?
Eh, ya buge ni Maraba. Na kawo wani bugu ya je ya ture ni nan ma an ba da.
Huɗu.
To.
Sai ina ya sake buge ka?
To kai dai zan tambaya.
Damben nan kisan nan fa ya buge ka Kaduna wannan yauwa damben mota.
Ya buge ni Kaduna. Damben mota. Yauwa.
Yauwa, saboda haka biyar kenan.
Yauwa.
Bakin su akwai wani wuri da ya buge ka?
To gaskiya ban sani ba, sai dai in na abun nan. Amma ni iya wa'anda na sani kenan wallahi.
Bayan shiddan nan da ka yi mai kai ka ƙara buge shi?
A'a.
Ina ka sake buge shi bancin shiddan nan?
Nan Maraba ma mun tai ma wani damben kai idan ban mota na dawo kuma sai yake na ƙara.
Ko da ka buge shi daidai akwai lokacin da ana murna ya taho daidai kuma nan.
Kuma Diye ma na ƙara mai. Kamar yau ya buge ni na Diye.
Eh, eh.
To ai na buge shi. Ka gane? Muna takawa na taho na buge shi amma shi ma abin zai zo da mawara.